Ayyuhan nas, ayyuhan nas, ittaqillah dan kutumar ubanku. Shin ya kamata mutane mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala maɗaukakin sarki, wanda ya halicce mu ba tare da mun bashi ko sisi ba, yayi sama, yayi ƙasa, yayi ruwa, yayi iska, ya ba mu abinci, ya ba mu kuɗi da gidaje da mata domin mu huta, sai akan bauta ƙalilan ta wasu lokaci guda biyar mutane sai ga suna sakaci. Mutane ba sa son su dinga yin sallah a kan lokaci, su ne kallon bal, su ne kallon filafilai na banza, su ne ha'inci da sata. Yanzu har wani abu aka samu wai su 'yan Yahoo, ka buɗe akawun ɗinka kana tattali, suna bi da ATM suna sata, suna ciccire kuɗi. Haba mutane, mu ji tsoron Allah. Allah fa da ya yi mu fa ba ya yi mu ne don mu dinga sakarci a duniya ba, ya yi mu ne don mu bauta masa. Yanzu shin don kutumar ubanku ba za ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ba? Allah da ya yi mu ya ba mu kuɗi da abinci da gidaje da mata, amma ba za mu ji tsoronsa ba. Yanzu mutane, musamman ma mu Hausawa 'yan kutumar uba, mun juya wasu mugayen hali. Sai ga gidanku wani mutum guda ɗaya ya fita zakka, ya tara kuɗi da gidaje da kamfanuwa, amma ba zai ba ku taimaka 'yan uwansa ba, bare ku makota, bare makota. Eh, ba zai bayar ba bare makota, sai dai ya tsaya ba zai ba.